Haɗina da ke farin ciki nake a zuciya na, san ba yake kunci na ƙauna duk na tsallake.
Haɗina da kai farin ciki nake a zuciya, kai dai tanadi, rabuwa da kai ba zan so shi ba.
Rabuwa da ke ki shiru ki bar makwatin shi, cikin zuciya na kin yi dashe ki ɗaya na kake shi. Ko mutuwa ta zo ai duniyar ga tare za mu bar shi. Ki taho garan baby na a so ba ni fashi. Hankalinki zan so ya kwankwanta, zantukar ki zan so su yi taushi, ki miƙon huran so mai laushi.
Haɗina da kai farin ciki nake a zuciya, kai dai tanadi.
Kunci na ƙauna duk na tsallake.
Ya sahibi na kai ne mai tausasan zuciya na, dukan nishaɗi na shige kai ne sila jarumina. Naɗi na yau ma kai ne sarki cikin zuciya na, dukannin tarairaya zan ma madubin ganina. Fata na raina burina ka zan mijina. Ranar zarrawa.
Haɗina da ke farin ciki nake a zuciya na, san ba yake kunci na ƙauna duk na tsallake.
Haɗina da kai farin ciki nake a zuciya, kai dai tanadi, rabuwa da kai ba zan so shi ba.
Mai tattako na jiyo kishi duk na gaji.
Maso da sauri a mashirwa kamar rangaji.
A san ki nai nisa ko kira san ba na ji.
Ni ma a san ka na yi nisa bani jan aji.
Jami'a na ƙauna mun shigo shi mun ɗauki tutar soyayya a cikin aji.
Malam Garba. Amina Malam Garba. Amina Malam Garba. Malam Garba. Malam Garba amina.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Baba.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Garba. Yo Allah amina Malam Garba. Yo Allah.
Ana wata ga wata sai kuma ga wata ta sake zuwa.
Saboda wasiya ya bari. Dan uwan shi ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Amma bai damu da mutuwar shi ba. Abin da ya bari shi ke gaban shi, shi ya dame shi.
Kamfanin da ya tsaya tsayin daka wajen baku nishaɗi.
Kuma zan je kaf faɗin garin nan in ga wanda ya isa ya shiga cikin dukiyar yayana ya ce zai mun abin da ya ga dama. Ni ke da haƙƙi in raba dukiyar nan kaf.
Ya zo muku da shirin Budurwar Ado, sannan kuma ya sake kawo muku shirin Mijin Mai Waina. Yanzu kuma ya zo muku da wani sabon shiri mai suna Alƙalin Mata.
Yau na ga ikon Allah. Na wuce da kai gododo da kai sai ka shiga mun ɗaki ba tambaya ba kome. Eh, zan iya kai ka ƙara fa in ce kome zai iya faruwa fa. Kai ka kiyaye ni fa, in kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri.
Ka bace ba ko dan kaga ina maka shiru shiru.
Shirin Alƙalin Mata labari ne akan wani azzalumin alƙali yakan yanke hukunci daidai da san zuciyarsa.
A to bai Allah da aure ne koko babu.
Wannan kotu mai albarka ta yi tunani kamar abin da DJ ta ambata, ta zauna ta yi tunani, ta zartar maka da hukunci na wata 6 a gidan kaso, kuma sannan za ka biya ta naira 27,000.
Kai daɗe, 25,000 ne.
A to ai ni na ce 27 ne, saboda ai ina sane duka an haɗa maka su. Don haka
duk inda mai tsoron Allah yake to ka gansa da ruwan adalci. Alƙalin Mata, idan mata suka kawo ƙara wajen shi to su ne yake yin adalci. Lallai da sannu a hankali gaskiya za ta fashe. Sun yi gangami sai sun kau da
Kana yin shari'a wadda ba
naci ya kawo samu.
Kana shari'o'inka a san zuciya da kaga dama.
Gaskiya ne, Allah shi taimake ka.
Kuma shari'o'in da kake ba haka Allah subhanahu wata'ala da manzo sallallahu alaihi wasallam suka kawo su. Kuma shari'an nan mu ma shari'a ce, hukuma ce, amma ba haka muka gaji shari'a ba.
Gaskiya ne, Allah shi taimake ka.
Hakuri ke sa a samu yadda ake so, sai sun biya buƙatar su sannan suke yanke hukunci. Idan haka baƙunta take, lallai da ba a yi ta ba. Ba ta ji ba ta gani sai ɗan saurayi ya kula da soyayyarta. Labari da kuma tsarawa Idris Mai Drama.
Kaga yau na goma kenan, mace goma ce ta zo nan da aure.
Wanda ya ɗauki nauyin shirin Alhaji Ibrahim Sani Funtuwa, mai ba da umarnin shirin Duk Yakubu.
Wannan alƙalin mata in Allah ya yarda sai ya kunyata a cikin garin nan. Sai ya kunyata, muna nan sai kowa ya gan shi.
Sai mun tashi tsaye mun san abin da muke ciki.
Wani irin magana ne wannan? Ni ce maiya?